Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku yi tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi magana kan takarar shugaban kasa a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar PDP a 2023, Atiku Abubakar, ya yi magana kan takararsa. Atiku ya ce yana neman Najeriya ta inganta ne, ba wai sai ya zama shugaban kasa ba dole. Atiku ya bayyana hakan ne a wani bikin maraba da sababbin waɗanda suka sauya sheka zuwa jam'iyyar ADC a Lagos a ranar Asabar, cewar Vanguard. Atiku, wadda Professor Olateju ya wakilta, ya ce abin da yake nema shine gwamnati na gari, ba mulki na dole ba. Ya ce, "Ina da shirin gina Najeriya ta inganta, ba game da na zama shugaban kasa ba, amma gwamnati mai iya yi wa jama'a aiki." Olatekun ya kar da cewa ADC ba jam'iyya ba ce kawai, sai dai wata tafiya ta 'yan Najeriya masu neman canji da sabuwar hanya mai kyau. Ya ce ba siyasa irin ta da ba ne, wannan farawa ne. Atiku yana jagorantar sabuwar tafiya domin kyakkyawar makoman Najeriya. Olatekun ya jaddada cewa manufarsa ba wai Atiku ko wani ya zama shugaban kasa ba dole, amma Najeriya ta samu ci gaba da kwanciyar hankali. Atiku ya nuna cewa matsalolin da Najeriya ke fama da su, musamman cire tallafin mai da tashin farashi, za su kau da shugabanci na gari. Ya ce Allah zai yi amfani da haɗin kan membobin wannan tafiya wajen kawo sauyi da kyakkyawar makoma ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kan batun wadda zai samu tiketin ADC a 2027, Atiku ya ce jama'ar jam'iyyar ne kawai za su tantance ta hanyar sahihin zaɓe. Atiku ya ce ba dole ne ya zama shugaban kasa ba ko Obi, amma duk wanda ya ci ya kuma zama wakilin muradin jama'a, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Sababbin waɗanda suka sauya sheka sun haɗa da Dr. Abimbola Ogunkelu, tsoffin shugabannin PDP na jihar Lagos, da wasu shugabannin matasa na jam'iyyar. An tarbi waɗannan sabbin membobi ne ta manyan jagororin ADC, ciki har da Rauf Aregbesola da Senator Kolawole Ogunwale da George Ashiru, shugaban jam'iyyar na jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.